نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 8 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hadayiqul Mawaddati war Rahma min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ma zawja, littafin da yake kawo mana yadda Annabi ya zauna da matayensa, yadda yake yi mana bayanin haƙoƙin mace akan miji, akan maza, haƙoƙin mata akan maza, haƙoƙin mace akan mijinta. Ina jin za mu tashi babi na shida ne ko muna cikin babi na biyar? Eh, ban ji ba. Gaddu tsarfi an ba'd naqa'is zawjati. Muna cikin babi na biyar, ba mu karasa shi ba kenan ko? Da ya mana wani babi a ciki, at-taghadi an ba'd naqa'is zawjati ko wa husnul zanni biha. Muna cikin nan, ba mu karasa ba. Muna cikin wato irin sunnoni, irin yadda Annabi ya koya mana wajen kyakkyawar mu'amala ga matayenmu, yadda mutum zai kyakkyawar mu'amala ga matarsa. Shine muka ce akwai kau da fuska daga tauya, daga tauye-tauye, an gane, daga gazawar matarka da kuma yi mata kyakkyawan zato. Ina jin a cikin wannan sunnar muke ko? Eh, yake cewa lalle ana buƙatar mutum ya rinka kau da fuska daga ainihin gazawar matarsa, daga tawaya, an gane, dan dama ita tawayayya ce, kamar yadda kai ma tawayayye ne, dan adam ne, an gane, kai ita ma ƴar adam ce. To kaga dole mutum ya rinka kau da fuska da irin kurakuranta da irin tawayar da ta samu. Ina jin mun dan fara shi, za mu dora ko? Shine yake cewa gaddu tarfa an ba'd naqa'is zawjati. Kaga rintsi ido shine ma'ana kauda fuska, kauda ido daga wasu daga cikin tawaye-tawayen ƴa mace ko matarka, min tamamil hikimati, yana daga cikin hikima. Wannan cikar hikima ce, dole sai ka kauda fuska, domin alhayatu zawjiyya, kaga zamantakewa aure, rayuwa aure, la takhalu min al-uyubi, ba ta wofanta, ai ba ta taɓa rabuwa da aibi, aibubbuka, wannan qa'isi da tawaya. Ba yadda za a rayuwar aure a ce babu tawaya ko babu aibi, an gane, kai kana da aibi, ita ma tana da aibi. Wazawjatu basharun wazawju basharun, shine kamar abin da na faɗa. Mace, an gane, dan adam ce, kai ma dan adam ne, dukkan ku yayan Annabi Adamu ne, dukkan ku dan adam ne. Wal kamalu lillahi wahdahu, Allah shi kadai ne cikakke wanda babu tawaya tare da shi, kowane yanayi da kowane ɓangare, amma banda dan adam. Daman dan adam an yi shi asalan ɗinsa ma tawayayye ne. Wa qad rashada Allah ta'ala, hakika Allah ya yi nuni, ya shiryantar da mu ila qa'idatin azimatin, a bisa wata ƙa'ida babba, fil ishrati zawjiyya, a wajen zaman ba ku ji ba kwa san sa, wa yaj'al Allahu fi khairan kaseeran, kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa a ciki. Kullum wannan ka'idar ya kamata ka rinka kiyayewa, wannan hadisin ya kamata ka rinka dirar da ka ji matarka ka tsare ta, wai kai kawai abubuwan da take ma malam ka gaji, ka tsane ta, ka rinka tunani mai yiwa wannan ka'ida ce, sai ka ji ba ka ƙaunar abu, amma kuma akwai alkhairi a cikin abin da yawa. Ka ringa hararo wannan, shi ne ka ci gaba da zama da ita. Amma in baka bai ka aure mata dubu ma, wannan ka aure ta saboda gazawarta, saboda kurakuranta, ka rabu da ita. An ka aure wata, sai ta zo da gazawa, sai ta zo da aibubbuka, sai ta zo da kurakuran da ya linka wancan. Amma an ka ɗau wannan ka'idar fa me fa in karihtumuhunna, duk sanda kuka ji kuna kiyayya su, ba kwa son su, ji Allah, to fa asa an takrahu shay'an. Dama ai akwai zai iya yiwuwa ku ki abu, ku ki abu, kuma wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseeran, Allah ya sanya alkhairi mai yawa a ciki. Wannan da wata ɗabi'a ce take ita da take da ita mummuna ƙwaya ɗaya. Haka ita ma mace mumina Ba ta ƙin mijinta saboda yana da wata ɗabi'a mummuna ƙwaya ɗaya. Domin me? Bal yanzu ila baqiyata mahasinaha. Abinda annabi ya bayyana mana, lallai mai gida, an gane, ya rinka kallon shauran kyawawan halayenta, kyawawan ayyukanta, kyawawan halayenta, su ya kamata ya rinka ainihin duba. Fa yarda bima fiha, sai kaga ya gamsu, sai kaga yadda da irin ɗabi'un da yake cikin ta. Amma dan ɗabi'a ɗaya kace zaka rabu da mace, alhali kuma tana ɗabi'o'i kyawawa masu yawa, an gane, lalle za ka yi kamunga, lalle za ka yi asara. Wa hadha adabun rafi'un, malai ya ce wannan wani ladabi ne maɗaukaki, yamna'u min hadamil buyuti, da yake hana rugurguza gidajen aure, li ajali afawatin abiratin, saboda laifi mai shigewa, saboda laifuffuka masu shigewa. Wannan wata ka'ida ce da ya kamata a kula da ita mala, shi tsakanin mijin, tsakanin matar, an gane, a kula cewa dan wani laifi, dan wani tuntube wanda mai iya shigewa ne, mai iya tafiya ne, na fatan an gane, mai iya tafiya ne, in muka ba a yi wasa ba, wannan ainihin kurakuran za su iya ruguza gida. Amma idan muna sharewa, muna kaure fuska ga barinsu, sai ga gidajen aure ya dawwama, ya tabbata. Wa ya ghaluqa bawaba shaytani, ya ce yana kulle kofofin kuma shaydan, kau da fuska da irin waɗannan abubuwan. Amma an ka ce kai laifi ƙwaya ɗaya, an gane, sai ka angiza shi, sai ka yi magana a kai, to ka buɗe wa shi ɗan ƙofa da zai bayi zuwa ka rabu da ita. Idan ka wuro wata, ta zo ma da laifin da ya linka aibubbukan da ya linka wata, ka rabu da ita. Hadhihi sunnatu nabawiyya, malam ya ce wannan sunna ta annabi, turabbi zauja, tana tarbiyantar da magidanci ne, ala sa'ati sadari, ya zama mai faffaɗan ƙirji, wala adali fil nazari, da adalci wajen kallon kurakuran da matarsa take yi. Fala yarkazu ala salabiyati, kada ya dasa kallonsa da damuwarsa akan aibin matarsa. Wa yadkhulu, ya kuma gafara, anil ijabiyati, akan abubuwan da take aikatawa na kirki. Asalbiyati, abubuwan da, an gane, abubuwan da take aikatawa na muni shine asalbiyati. Al ijabiyati, abubuwan da take aikatawa na alkhairi. Malam, ba a buƙatar duk magidanci ya rinka haka, ka ce kai kullum aibinta kawai kake ta kallo, amma ina ijabiyatu ha, ina kyawawan halayenta? Ba za ka kalli waɗannan ba. Duk mutumin da yake wannan, malam, aurensa ba zai zauna ba. Ka ce kai kawai kallon laifinta kullum za ka rinka gai, ba za ka rinka kuma kallon wannan janibin da kyawawan halayenta ba. Wa qad kana salafu, haƙiƙa magabata sun kasance ya kuluna, suna faɗa, suna cewa man lam yugabda tarfa an la hafawati, wanda baya rintse ido daga kurakurai na kowaye ma, da duk wani abokin zamanka, ya ce to ɗala hisamu, zai daɗe yana rigima da al'umma, kullum a cikin rigima zai da al'umma. In dai kai ba za ka rinka rintse ido daga kurakuran abokin zamanka ba, ballantana matarka, kowa ma da kake zaune da shi, ka rinka rintse ido akan kurakuransa. In ba haka ba, wallahi kullum sai ka zama dage, sarkin rigima. Kullum a cikin rigima kake da mutane, kai da wannan, kai da wannan, saboda kai wai baka yafiya, wai kai baka kauda fuska. Ballantana matarka da na ce ma in har kai ma ita ma ba za ka rinka kauda fuska daga kurakuranta ba, to za ka auri mata dubu wallahi, to ta zo kuma ita tafi. Wannan magabatanmu ne suke faɗar wannan nasiha. Wa man ta'awwada ala hadha al-khuluqi, wanda ya ɗabi'antu ya saba wa kansa irin wannan ɗabi'a ta kauda fuska, to asha, zai rayu hadi'an nafsi, mai kwanciyar hankalin zuciya. Zai sa zai mana zai rayu mai cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Wani ja, zai kuɓuta min alqati'atin, daga rabuwa da jama'a, wal jafa'i, da nisantuwa daga jama'a. Ba wai matarka ba kawai malam, duk mutumin da za a ce zai ɗabi'anta da wannan ɗabi'a ta kau da fuska daga dukkan kuskuren da abokin sa ya daga dukkan kuskuren da al'umma suke yi, malam, zai zauna lafiya. Ba kai ba rigima, ba kai ba hota, ba kai ba ƙauracewa mutane. To ya kuma ga matarka? An gane, ita ce a haƙura ka ɗabbaka mata wannan ɗabi'ar. Duk abin da ta yi na kurakurai, ka rinka kau da fuska. Ba kowanne za a rinka takawa ba, ana ainihin wato yin ana surutu, ana jawabi, ana magana a kansa. Fa zawjul hakimu, kaji miji malam mai hikima, magidanci mai hikima, man yugaddi sayyi'atan, shine wanda yake rufe wani mummunan zunubi, Wani mummunan laifi da matarsa ta yi, bi zikira ashari hasanatin, da tuna kyawawan ayyukanta guda 10. Wala haka ake yi. Wa idhal habibu ata bi zambin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. Haka Imam Shafi'i yake cewa wa idhal habibu ata bi zambin wahidin to ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. Idan masoyinka ya zo da laifi ƙwaya ɗaya rak, an gane, to kyawawan aikinsa za su zo da me? Da belinsa guda 1000. Bi alfi shafi'in za su zo kyawawan aikinsa, sai su wai ma'ana in ka kalli kyawawan aikinsa wajen guda 1000 da yi, sai su lulluɓe wancan mummunan aikin da ya ƙwaya ɗaya. Haka ya kamata duk mai hikima, an gane, duk miji mai hikima haka ya kamata ya wa matarsa in yana son ya zauna kalo da ita. Kai ba ma shi ba, mutanen maduniya haka za ka yi musu. Ai duk mutumin da kake zaune da shi akwai kyawawan ayyuka da yake mako. To dan ya zo da mummunan zunubi ƙwaya ɗaya, tuna kyawawan ayyukansa da ya ma wajen guda 1000, ya su share wancan laifin. Shine abin da ake nufi. Ai kuna ganewa ko? Shine abin da ake nufi. Ya zo da laifi ƙwaya ɗaya, ta zo da laifi ƙwaya ɗaya, tuna kyawawan ayyukan da ta yi ma wajen guda 10, ya su share wancan. Wa yastahdiru, ya rinka halartowa a zuciyarsa shi magidanci, annallaha, haƙiƙa Ubangiji, ya ghafiru li ibadihi al-kathiri, yana bai gafara, yana bayin gafara ga bayinsa masu yawa. Fa kaifa la yaghfiru? Me yasa shi ba zai rangwame ba? Wa huwa li ahli baitihi al-qalil, alhali shi kuma ahalin gidansa dan kadan ne ma. Sai ya rinka nazari, Ubangiji fa bayi ne duk yawa suke saba masa, amma dai ya musu akwa, dai ya musu akwa, dai ya kawo da fuska, dai ya musu rangwame. Ya kai ɗan ƙanƙanin iyalanka, matarka ce kadai da ɗan ƴaƴayenka ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu, su ne ba za ka rinka musu abuwa ba, ba za ka rinka kawo da fuska ba, ka rinka tunanin biliyoyin mutane, biliyoyin halittun Allah da Allah suke man laifi yake kawo da fuska, sai ka rinka kwaikwayon wannan ɗabi'a ta Allah ta afuwa da yafiya da rangwame, kai ma ka rinka yin yafiya da rangwame. Qa'idatun, malai ya ce wannan ita ce ka'ida fi fannin tagadi, a fannin rintsi ido, a fannin yin afuwa, a fannin kau da fuska. Shine falaysa la'aqilu, ba mai hankali ba ne, man yatasayyadu al-akhta'a, wanda yake labewa yana dakon laifi. Kamar da za ga wasu hukumomin ba haka suke ba, wai hanya ce ba a so a bi, an gane, sai jami'an tsaro su laɓe, inda sun fito fili ba za ka ba. To shine man yatasayyadu al-akhta'a, wai farautar kuskuren ma ake. Da Allah ana ganewa, kar ka zama ka mai hankali ba yayi. Su ma kamata yayi su fito uru-uru, su fito fili kawai. Kaga da ka gano su ba za ka mai ba, ba za ka bi ba. A'a, sai a nabe, sai ka shigo kawai carab, sai a kama ka, ko wai ka yi laifi, wai nan ka yi laifi. A ga ka ce a ranka ne ban yi laifi ba, ai ba wani abu da aka rubuta cewa nan ba a bi, ko an rubuta? An gani, ganin ku shi zai sa a gano ba a bi, ko kuma ku fito ba, ba ku bayyana ba, ko haka wani laifi ne. An gane, da kun bayyana shi ne, Allah ne kaɗai mai yin abin da kuka yi, amma ku haramun ne ku yi. Allah ne kaɗai yana laɓe yana kallon ka, ko ba gaba ne, amma ku ba ce ku laɓe ba, cewa kai ku fito don ku yi gadi. Ina fatan an gane. Na taɓa masa haka wata ran, ya ce to shikenan zo ka bi ta nan ɗin. Na ce a abin da kuskure ne kuma laifi ne, na bi ta nan ɗin, ai bari in koma. Ko ba ka bari? Aka ce a Allah mun ce mun. Na ce to Allah mun ce mun, shikenan bismillah. Sannan na shige, na ce a ta da zunubi ne sai in koma. An gane, aka ce a Allah mun ce mun kuma yanzu in bi. Allah ya tsare. To kuskure ne. Shine mala ya ce mutum ba mai hankali ba ne wanda yake farautar laifi, shine gadi yake kawai, shi dai ga ta yi laifi, wai kullum dakonta yake, wai matarsa ta yi laifi. Bal man yuwazinu bainal hasanati was sayyiati, mai hankali shine wanda yake aunawa tsakanin kyawawan ayyuka da munana, ya rinka ganin wanne suka fi rinjaye ne. In kyawawan ta ya fi rinjaye, malam ana zama da ita. Idan munanan ta ne suka fi rinjaye, to wataƙila ta haifar ma da hawan jini. Wannan ne kuma sai a san yadda za a yi. Idan za a yi mata nasiha, a gyara ta, a haɗa ta da iyayenta, sai mata nasiha ta daina, shikenan. Amma matuƙar kyawawan ayyukanta ya rinjayi munanan ayyukanta, malam ba a kai ta ƙara, kuma ana zama da ita garau. Domin ka ce ba za ta yi laifi ba har abada sai ta yi, dan ba masumiya ba ce. Kamar yadda kai ma haka take zama da kai, tana kallon kyawawan ayyukanka ta ci gaba da zama da kai. Ita ma haka aka ce, in ta ce lallai ba.
Ba za ta zauna da kai ba sai ka zama mai kyawawan halaye 100%. Ita haka take? In kana son matarka ta zama Nana Fadima, suka ce kai ka zama Sayyidina Ali. Shikenan kai ma Nana Fadima muna sa rai ba masumiya bace, amma dai muna sa rai ƙarshe wajen tarbiyya ko ƙarshe wajen biyayya ko ƙarshe wajen kyautatawa ko garɗin zaman aure da daɗin zaman aure ba kamar Nana Fadima ba. Wajen kyautatawa mace kuma a wajen ainihin wato aure ba kamar Sayyidina Ali ba. Shi ma mun tabbatar da wannan, mun yadda. An gane ko? Eh, domin kuwa fiyayyen sahabin annabi ne, shi ma yana da nagarta, yana da kirki. To sai ka ce so nake matata ya ta zama ɗabi'o'in ta 100% kyawawa irin Nana na Fadima. Sai malamai suka ce to ke ma ki tuhume shi, ka zama Sayyidina Ali kai ma a kyawawan halayenka. Idan ka zama Sayyidina Ali a kyawawan halayenka, za ka samu mai kamar Nana Fadima insha Allah. Muna sa rai. Ba za in ko haka, in ko ba haka ba fa, to ita ma kakka sa rai za ta zama Nana Fadima. An gane? Kai ma da kana na dan adam malam zalla wanda ka zo a kwana-kwanan nan wajen dubunnai da tafiyar mutane na gari. In mutane na gari sun tafi malam yanzu bai ga yake yi. Wa ya gani mu husnul zanni, mai hankali yana rinjayar da kyakkyawan zato ne ala tatabbu'i akan bibiyar matarsa. Ba ka bibiyar matarka. Duk mai hankali baya binta ɗani ɗani wai so yake gile binta. Kullum abin da yake ake so ya rinka yi, ya rinka gabatar da kyakkyawan zato gare ta. Kawai mace ce ta gari malam, baiwa Allah ce kawai, shikenan ka samu lafiya. Amma in ka ce kullum za ka rinka bibiyar ta, kai ne ɗaukar wayar ta ka ɗan bincika, kai ne ɗan bibiyan nan, kai ne ɗan bin wannan waya ka hau ka buga ka je wai waye, la ilaha illallah, kashe auren ka za ka yi. Kai ne in ta tafi unguwa ka rinka bibiya, baba ta zo, ta ce gidanki za ta zo, kai ka ji dan Allah. Hawa da Allah, wannan ai mummunan zato ne malam. Matar ka ta fita ta ce za ta je ziyara wajen babarta, shikenan ta je, da an jima ka buga waya, baba ta zo, ta ce za ta zo nan, ta ce a yanzu ba ta ƙara ba, shikenan ka shiga masifa, ka shiga bala'i. Allah ka daina irin wannan malam. Kawai ba ruwanka da wani tambaya ba malam, ka sa mata kyakkyawan zato sai ka zauna lafiya. Fa zawjatuka, matarka, fiha a tattare da ita min al-fada'il wal jamili, akwai wasu ɗabi'o'i fiyayyu, akwai wasu kyawawan ayyuka a tattare da matarka, ma yi gaɗi alama ta karahu, abinda zai lulluɓe abinda baka so, shikenan haka ake so. Tana da wasu halaye kyawawa, an gane, wanda za su lulluɓe munananta, shikenan haka ake so malam. Domin wannabiyu annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ba annahu al-ma'sumu, ta da cewa shi masumi ne ma, shi bai taɓa yau matarsa wani abu da za a ce ba su ji daɗi ba, ba bai taɓa yi ba, dan shi masumi ne. Ka san masumi ba kuskure kuwa, da shi masumi ne. Amma asha ma nisa'ihi, haka ya zauna tare da matansa, wa sabara, ya jure, ya yi haƙuri, alama kana min hunna, akan abin da yake bayyana daga matayensa, mimma yakrahu, wanda baya so. Ta da cewa shi masumi ne, zai ce to tunda ni masumi ne, ni wallahi na samu masumiya, ko ba haka ba ne? Ni ma yana samu wacce ba za ta yi min laifi ba. Shi baya musu laifi kwata kwata, dan shi masumi ne. Amma su ba sun yi, amma rubuce mana din mun ka karanta ma. Amma haka ya jure, ya haƙuri da su, ya ci gaba zama da su, tare da kuma duk duniya ba mata sama da su su ma a daraja da biyayya din da kulawa, an gane ko, da kyautatawa, don suna ɗaukar annabi matsayi biyu, mijinsu annabinsu, mijinsu annabinsu. Miji dole ya kyautata mara, annabinki dole ya kyautata mara dan kanki bata mara rai. Saboda haka su tudu biyu suke ce suka kula, kuma suka kula da annabi. Duk duniya ba wanda ya bi su, amma ya yi haƙuri da su, tare da su fiyayyin mata ne. Kai ne ba za ka yi haƙuri ba da matarka wacce ba fiyayya ba, ko ba ka ba ne? Kai ma ba fiyayye ba. At-taghafulu, malam ya ce kau da fuska, an uyubi zawjati, daga laifuffukan matarka, min husnul isharati, yana daga kyakkyawan zamantakewa da Allah kuma shi ya ce mi wa ashiruhunna bil ma'ruf. Annabi kuma ya nemi mu rinƙe musu kyakkyawan mu'amala. Alhayatu zawjiyya, ka sani rayuwar zamantakewa aure, la takhlu min munaggasatin, ba ta wofanta daga bacin rai, daga wani abu da zai ainihin shigo na bacin rai, wallahi ba ta wofanta. Kakki ruɗi kanki, kai ma kakki ruɗi kanka. Ka ce in kai aure kai kullum garo za ka gani, in kika yi aure kullum garo za ki gani, kullum ba mamaki kullum sai kin ga bacin rai a gidan mijinki, ba mamaki kullum sai ga bacin rai a gidanka. Haka rayuwar take. Wal mar'atu bi dabi'atiha, ita daman ya mace ma a ɗabi'arta Kada ya zaharu minha ma yakrahu ar-rajulu, haka Allah ya halice su. Ita a ɗabi'ar ya mace ma, an gane malam, duk abin da zai bayyana gare ta ma, lalle abin da ɗa namiji baya so ne zai iya bayyana gare ta. Sai dai me yake faruwa? Lakin da zawjal aqila, shi miji mai hankali, ya guddu tarfa, sai ya ringa kawo da fuska, ya ga sai ya nuna kamar bai gani ba kawai. Wa yatazakkaru mahasinaha, sai ya ringa tuna kyawawan ayyukanta domin tana da su. Ba wata mace da zaka aura tana kaunarka, tana son ka, bata gwada ma kyawawan halaye ba. Dole ya ta gwada ma. To rinka kallon wannan kyawawan halaye, ba ruwanka da ganin abin da ba ka so da ta zo ma da shi, da ta aikata maka, ba ruwanka da wannan. Amalan, ka san dalili? Ka yi aiki bi qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah da ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, lalle ku yi mu'amalanci matayenku da kyautatawa. Wa ashiruhunna bil ma'ruf umarni ne na wajibi malam, kuma amalanci matayenku bil ma'ruf da kyautatawa, haka Allah ya ce. To kawai ka ringa aiki da wannan, tunda an ce mu'amalance su da kyautatawa, sai su daga wani abun muni, ka gane, bi shi da kyautatawa kai kuma in Allah da wata ilahi ta daina ba, ko ta yi da gayya, ballantana wata kila ba ta yi da gayya ba, ɗabi'ar ta ce. Dan mata a ɗabi'ar sa haka suke, lauyayyen abu ne, karkataccen abu ne. Ta fi ka lauyewa, kai ka fi ta tafiya ɗoɗar, ita ko ba za ta tafi tafiya ɗoɗar ba sai ta zo da abin da baka so. To irin wannan abin da baka so da kawai da fuska, dan ka ce he ta koma 100% yadda kake so, ba zai yiwu ba. At-taghafulu, malai ya ce kau da fuska fanno wani fanni ne min fununil ishra, an gane, na fannonin zamantakewa. Wa huwa sirrun, kuma wani sirri ne min asrar dawamil mawaddati, na sirrikan dawwamin da ƙauna. Duk mutumin da baya kau da fuska, wallahi soyayya sa ba ta dawama ga matarsa. Haka ita ma, duk matar da ba ta kau da fuska da laifukan da mijinta yake mata, wallahi soyayya su ba ta dawama ba. Kullum cikin ƙorafi, kullum cikin ƙorafi, kai ba za ka kau da fuska ba. Famar rakaza, wanda kawai ya dasa kansa alal uyubi, shi kullum aibinta kawai zai rinka ambatawa, kullum aibinta yake gani, hadama baitahu, ya rubuta gidansa. Allah ba kai ba zaman ba zaman aure. Ko kun yi ƴaƴa 10 kuma wallahi sai auren ya mutu. In auren ya mutu, waye asara? Kai asara wallahi, dan ka tarwatsa gidan da kai kullum sai aibinta. Wata mace ta taɓa gaya mun, ta ce shekarar su 15, ta ce billahi lazi a farkon sanda suke auren ne kawai malam ta ɗan jigar ɗinsa, ta ɗan daɗinsa ya yabe ta, amma kullum da abin da za ta yi sai ya ce ba ta yi ba. A wannan irin bala'i bala'i ne. Da abin da za ta yi, ta ce na rantsa da Allah bai taɓa ganin kyawawan aikanta ba, shi sai dai munana daga sai yadda za ta yi. Na ce ki je ki ci gaba da addu'a kawai, ba abin da na ce mata, ki je ki ci gaba da addu'a, ki ringa ta yi tsakar dare kina ta gaya wa Allah malam. Wallahi malam a kwanaki ya ce malam alhamdulillah Allah ya yaye. Ka gani albarkacin addu'a ta tuna ki ta gaya wa Allah, ta gaya wa Allah, ta gaya wa Allah, Allah ya kawo ɗauki. Wa man tagafala anha, wanda duk ya kawo da fuska ga matarsa irin aibubukan da take zuwa da shi, asha sa'idan, wallahi zaka rayu rayuwa mai daɗi, rayuwa ta nutsuwa, rayuwa ta kwanciyar hankali. In ka ki kai ne cikin masifa da bala'i, in ka ce kai ba za ka riƙa kawo da fuska ba. Wan nabiyyu, domin annabin mu sallallahu alaihi wa sallama kana yara min zawjatihi ma qad yakrahu, yana ganin abin da baya so a iyalansa, amma me yake yi? Lakinnahu yuqabilu zalika bil ilmi was sabri, kawai sai ya fuskanci wannan abin, an gane, maimakon ya bore ko ya ƙi haƙuri, sai ya fuskanci abin bil ilmin, da haƙuri, wa sabrin, da juriya. Haka yake yi kawai, sai ya zama mai haƙuri, mai juriya. Amma kana nufin bai ga abin da baya so ba ne? Kuma duk duniya sun fi kowa tsarki matan annabi, dan Allah ya zaɓa masa matan da babu irinsu duk duniya, an gane, amma suna ɓata ban rai, amma kuma ya jure ya haƙuri dan ya gwada mana ne. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan babi, an gane, na shida. Zamu na biyar, za mu tashi babi na shida. Gaba ɗaya babin yana mana magana ne akan kai miji ka sani cewa lalle matar kai kana kawo da fuska a tattare da ita, amma in dai za ta rinka komai ka ce balantana ka ce kai duk komai ba, kai kurin kallon aibinta kake kawai da gazawarta da tawayarta, Allah ba za ku zauna ba. A komai, a ɗabi'o'inta ne, a irin mu'amalolinta ne, a halayenta ne, a halittar da Allah ya mata ma, ka ce kai kullum za ka rinka ganin ta tawayayya ce malam, kai ba ta yi ma ba, yau mummuna ce ita, kaza kaza, ɗan ruwa za ku. Amma in kullum za ka rinka tuna kyawawan halayenta, Ina fatan an gane ko? Kyawawan halayenta da kyawawan ayyukanta da kyautatawar da take yi na mu'amala mai kyau da take karin su za ka rinka kalla, sai ka manta da waɗannan laifukan nata. Don Allah da za a zauna lafiya. Amma duk mutumin da bai haka ba, kamar yadda nake ƙara jaddada muku, zai aure sama da 1000, Allah ba ma 100 ba. In duk wacce ka aura irin ta ce. Sai yasa suke cewa duk mace Hauwa ce. Ka gane ma'anar duk mace Hauwa ce? To duk mace ɗabi'ar su ɗaya ce. Babu su dai Hauwa da ka sani ita ce babar mu ma gaba ɗaya har da su din. Ina fata an gane. Irin ɗabi'a ta haka ɗabi'a ya mace take. Shine zaka ji Larabawa suna cewa duk mace Hauwa ce. In sun ce duk mace Hauwa ce, kar ka ɗauka wannan da ka rabu da ita, wacce ta zo daga baya sai ta yi ma abin da ta linka wacce ka rabu da ita. Ya za ta yi? Kana sakin da za ce kai mai sake-sake ne, mai aure aure ne, kuma kai ne baka da gaskiya. Yanzu ga albabu sadis, babi na shida, sunanon, ga wasu sunnoni na annabi da za a koya mana fil mu'awanati wal khidmati, wajen taimakawa matarka, wal khidmatin, da yi mata hidima. Wannan ma sunna ce da wajibi ne magidanta su ainihin lakance ta, su kiyaye ta, su rinƙa wa matayensu. Bari mu ji yadda annabi yayi. Az-zawjul qudwatu, mijin da yake abun koyi. Duk mijin da yake abun koyi, huwa allazi yu'inu zawjatahu, to shine mijin da yake taimakawa matarsa fi a'malil baitin, a ayyukan gida. Kuma la yara zalika naqasan, hakan kuma baya ganin wai shi tawaya ne min qadarihi, daga darajarsa. Ai shi in ya zo ya aikace aikacen gida, ya taya ta wanke wanke, ya taya ta shara, ya taya ta wankin kashin yara, ya je ya wanke yaran, ya taya ta wankan yara, an gane? Sai wannan yana ganin wai tawaya ne a darajarsa. A'a, ba abun koyi ba ne shi, ba mutumin arziki ba ne, ba mutum ne na gari ba. Mutum na gari, an gane, shine wanda yake mai wanda ya ɗauka yin wannan taimakon ga matarsa, malam, baya tauye daraja. Domin me? Bal shi abin da yake gani iktida'an bin nabi ne, koyi da annabi ne, ba ruwanka. Da tawaya ce kuwa ta daraja da annabi bai ba, da yana tauye daraja ko da annabi bai ba wallahi. To ya rinka ɗauka iktida'an bin nabi, koyi ne da annabi. Domin me? Faqad kana sallallahu alaihi wa sallama yuhidu thawbahu, domin annabi ya kasance yana ɗinke tufafinsa. To yanzu ɗinke tufafi, wani sai ya zauna ya yi matarsa ta ɗinke ma. Kaga da ba keken ɗinki, zare da allura, annabi yana da ita. An gane? In ya dawo yana cikin gida, sai ya ɗauko tufafinsa inda ya ɗan tsage ɗin nan, sai ya ɗinke, ya ɗinke, ya ɗinke. Waya hasifu na'alahu, yana ɗinke takalminsa. Wa ya alubu shatahu, yana matsar nonon tinkiyarsa. Ba ya ɗararewa ya zauna ya ce ke kike matso mun nonon. Wannan aikace aikace ne malam da yake buƙata ka ringa gida. Ba lalle ka bar wa matarka ba, ita za ta yi ma, ita za ta wanke ainihin, ita za ta ɗinke rigar, ita za ta ɗinke ma takalman, ita za ta wanke ma kayan, ita za ta goge ma kayan. Alalla ka ringa taimaka mata, ku ringa yi tare. Wal mu'awanatu, taimakekeniya, fil baitin, a cikin gidanka, tudkhilu surura, tana shigar da farin ciki, ala zawjatin, ga ya mace. Wallahi duk matar da ake taimaka mata ya kaga tana farin ciki. Mai gidanta ya zage dan yana dawowa, malam, ya tube ya sa kayan aiki. Duk wani aiki daman ya kaci mai mata aikin, ya yi mata yawa, ya dafa can, ya dafa can, ya dafa can, kafin a jima an gama, an gama, tana farin ciki sosai wallahi. Wa tu'inuha, yana taimaka mata ita ma, alal qiyam bi huquqiz zawji wal auladi. Ita ma zaka ga tukuru ta tsaya da ba da haƙƙin mijinta da haƙƙin ƴaƴayenta. Wallahi haka yana tabbata. Amma ta ga ita kadai tana dawowa, ka koma ɗaki, ka kunna fanka, ka kunna AC, kawai ka ɗauka waya kana ta chatting. Ita kuma tana nan tana ta hura kawai ya ƙi ruwa, kuma kana iza mata wuta, har yanzu ta gama abincin ba, har yanzu bai kawo ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne, wani irin rashin arziki ne. Haba da Allah. Ga kuma aiki da yawa fa gabanta, ga sharan tsakar gida, ga wanke-wanke, ga yara can malam suna kuka ba ya musu wanka ba, ga menene, ga menene. Sai kuma yana ce yana kwance kawai ba abin da ya dama. Ba da Allah, ita ma za ta ji daɗin baka haƙƙinka? Allah ba za ta iya ba, abin ya mata yawa. Anil aswadi, an karbo daga Sa'ad, malam ya ce qala ta'ala, Allah ne ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku rinka taimakekeniya akan biyayya ga Allah da duk aikin da yake na tsoron Allah ne. Aikin gidajen nan da take yi, aikin gidan nan da take yi, menene? Biyayya ce ga Allah malam. Ko sabo take yi? Sabo take yi? Taimakawa junanku.
Wala shakka, babu kokonto, anna ta'awuna, hakika taimako, ma'a zauja, tare da matarka, min albirri. Kaji abin da malam ya ce, yana daga biyayya ga Allah, yana daga kyautatawa, yana daga kyautatawa, kyautata mata malam. Anil Aswad, an karbo daga Aswad, kare ya ce sa'alta Aisha, na tambayi sayyida Aisha radiyallahu anha, ma kana annabiyyu. Malam, ga karatun fa, ga sunnar me annabi ya suna'u yake aikatawa fi baiti, ya gidansa, me annabi yake aikatawa in ya shigo gida? Qalat, tace kana yakunu fi mihnat ahli. Kaji ba, in dai annabi ya shigo gida, to yana cikin yi wa iyalan gidansa hidima. Gashi nan ta fassara mana, ta'ani fi hidimati ahlihi, yana wa iyalansa hidima, taya su wanke wanke mala, ya taya su shara, ya taya su ainihin komai da ka sani na hidima a gida, yana taya su. Da tawayar daraja ne da annabi bai ba. Kyautata wa iyali ne malam. Kuma dama annabi na cewa na fi ku kyautata wa iyali. Fa idza hadarat as-salatu, tace idan lokacin sallah yayi, kharaja ila salati, sai fita zuwa sallah. Amma yana zuwa baya zama ya darare, duk abin da yake na taimakawa iyalai na hidima yana yi. Hadha al-fi'l an-nabawiyyu, kaga wannan aiki na annabi da aka ce ma yana yi, fihi tawadu'un, a cikin sa akwai tawalu ko kaskantar da kai ko, wa rahmatun, a cikin sa akwai tausayi. Mai girman kai ba zai iya ba wallahi. Wallahi mai girman kai ba zai iya taya matarsa dan wannan aikata aikatan gidan ba. A cikin wannan abu da annabi yake, ana nuna mana tawalu'u, kaskantar da kai, wa rahmatun, ana nuna mana akwai tausayi. Kuma huwa darsun, darasi ne lil azwajin, ga mazajen aure, ana nuna musu annar rujulatal haqqata haqqa, an gane, ka zamo ɗa namiji cikakke, laysa fi ittikaliya, ba wai kawai ka dogara ne komai dai ai ba, ba a cikin ittikaliya ba ce. In ka dogara wai ai wai akwai masu fahimta, an gane, kai da za a ce cikakken mai gida shine wanda zai kwanta kawai komai dai ai mar. Wannan hadisi ya nuna mana ba haka ba ne. Cikakkiyar kai ɗa namiji ne ya zama kana taimakawa matarka. Ba duk wanda ba ya taimakawa matarsa ba ɗa namiji ba ne cikakke. Wanda ya dogara komai ya dai mar komai. Na ga ma fa wallahi da ne labari, wai har ga ya in yayi, wai ba zai flushing ba, matarsa ya ta ya ce flushing dan kaskanci.
Ba ya sa iwar ma.
Eh, gashi nan malam yana kwance a gida, suna yawo tiriri tiriri wajen ɗebo ruwa. Na laifin ɗebo ruwa ka ije mata, dan ba aiki ne na gida ba, aiki ne na waje. Ce ne to wance zauna da yake ci gaba da sharar da wanke wancan, barin bata ni kuma ta lodo ruwan. Su ku suke fita tsakar dare da rana da daddare da magallan a cikin jido ruwa suke, mata ne da ƙananan yara. Ina mazajen? A taimaka mata mala. Bal me ake buƙata? Cikakken ɗa namiji fil musharaka ce, a tarayya ake yi. Amma dai baro ne ku fito tare mana ta ɗauko botiki ɗaya ba shi kenan ba. In za a yi botiki 10, ta yi biyar, ka yi biyar, nan da nan an gama. Amma ita kaɗai ita jido ruwa? Musharaka ake yi. Wa hidimatu zawjati, kaga yi wa matarka hidima, tuhaffifu an hal ana'a, wala yana rage mata wahalhalun rayuwa. Yasa suke yawan tsufa yanzu, yasa suke tafarkwashewa su lalace, yasa suke yawan fama da hawan jini, wahalhalu sun musu yawa. Wa tabanil ihtiram al mutabadila, kaga taimakon matarka malam yana gina, an gane, karramawa, girmamawa wanda ake musayansa. Kana nuna ka girmama ta, ita ma kuma tana girmama ka. Kar ka ɗauka wai dan ka taimaka mata ka wulaƙanta kanka. A'a, girmamawa ce da ake musaye, alama ce ka girmama ta, ita ma za ta girmama ka. Irin wannan musayin girmamawa ake yi. Wahiya min a'azami wasa'ili taqawiyatil mawaddati bayna az-zawjayn. Kaga taimakekeniyan nan a tsakanin juna malam yana daga mafi girman hanyar da take ƙarfafa ƙauna tsakanin ma'aurata guda biyu. Amma ba taimako, kai komai sai ita daidai dai. Wa taj'alul baita, kaga wannan taimakekeniyar tana sanya zamantakewar aure, gidan aure, sakanan bi haƙƙin, yana zama wajen nutsuwa da gaske, yana zama wajen nutsuwa da gaske. Amma Allah in ba wannan malam, ina gidan rikicewa zai malam. Ita ma ce abin da ta ga dama. Wani abin wallahi ka ce ta yi, ta ce ba zan ba, na gaji. Ta ƙi, tana sanar Allah ta yi, saboda baka da tausayi, baka da jin kai, baka da taimako.
Mu'awanatuha, mala ya ce taimakawa ya mace fi shu'unil baiti, a sha'anin gida, min khuluqil kirami, yana daga kyawawan halaye na masu mutunci a duniya. Baka ga annabi yana yi ba? A duk duniya ko wanda ya fa annabi mutunci? Mu'awanatu zawjati, mala ya ce taimakawa matarka fi a'malil baiti, a aikace aikacen gida, khuluqun nabawiyyun jalilun, ya ce halaye ne na annabi masu girma mala, dan mun ji annabi yana yi. Gashi nan hadisi ne gangariya malamin kawai shi, Imam al-Bukhari ne fitar da shi. Yajma'u, domin yana hadawa bainar tawadu'i, yana nuna kai ɗin nan mai tawalu'u ne, baka da girman kai, war rahmatin, da tausayi, wa yu'allifu bainal qulubi, kuma yana ƙara shakuwar juna, yana ƙara ƙulla zakatanku, ta ji tana ƙaunar ka sosai, kai ma kana ƙaunarta, saboda kun haɗu kuna daddafawa. Ita ma duk abin da ka shiga na wahala sai kaga ta dafa ma, sai kaga ta agaza ma malam. An gane, ta fito da kayan ta ku haɗu da kai da ta ku wanke, kai ma ka fito da kayan ka ku haɗu ku wanke, ku zo ku tattaru ku yi guga. In ka gaji ka yi goge, ka goge, ita ma ta ɗauka bayan ka fita ta gama wasu ayyukan, ta goge, ta goge, ita za ta yi ma wanke, ta wanke kayanta da na yaranta, ta zauna ta goge muku. Waye ce? Haɗuwa za ku yi kurin gayi malam, haɗuwa za ku yi kurin gayi. Ya ce faƙad asana Allah ta'ala, haƙiƙa Allah ya yi yabo, ya yi kirari ala nabiyihi, ga annabinsa, bi ƙaulihi, da faɗinsa da ya ce wa innaka lala khuluqin azimin, haƙiƙa kai kana kan halaye masu girma. Ga ko halayen nasa masu girma, sai da Aisha ta gaya mana duk duniya ba annabin da ya fi shi daraja da ɗaukaka, amma ya tsaya yana taimaka masa aikace aikacen gida, duk wani aiki na gida yana taimaka musu. Wannan yana daga cikin kyawawan halayen da Allah ya yabe shi da su. Wa min jumlati zalika, daga jumlar irin kyawawan halayen da Allah ya yaba annabi da su, husnul mu'amalatihi li ahlihi. Annabi yana da kyakkyawar mu'amala ga iyalansa. Wannan gwada ce kyakkyawan mu'amala yana daga ciki. Wa hidimatuhu lahum, da yi musu hidima, min gairi takabburin, ba tare da girman kai ba, wala imtina'in, ba tare da hannuwa ba. Yace shi ya ɗarare komai sai an man har ruwa sai an bashi a baki, har abincin ma bashi ake a baki yana ci. Wai akwai masu musu wannan, komai sai an mar, komai yana ɗarare. Wa hadhihi sunnatu, kun ga wannan sunna ta taimakekeniya a gidan mace, a taimakawa matarka, tu'aliju da'a isti'la'i ba'd al-azwaji, tana maganta ciwon nan na jiji da kan wasu daga cikin wasu mazajen aure. Idan kana fama da jiji da kai, ga yadda za ka yi maganin sa. An gane, kana zuwa gida malin tunanin zuciyarka, an gane, kallo na abu da take bata gama ba, in ya share daki, goge malam ɗakin, ko tsakar gida ka share, ga wanke wanke can a tuli ya kaka wanke, wayyo wallahi duk wannan ciwon na girman kai ya tafi daga zuciyarka, ka yi maganin sa wallahi. Sannan wata garisu fil usrati ruhat ta'awuni, yana dasa ruhi na taimakekeniya a ainihin family ɗinku, a zuriyarku, yana dasa mala. Ita ma dole ta ji ita taimaka ma, sai dai idan abin taimakon bai zo ba. Kawai kafin ka dawo taran ita kuma irin wannan abin da kai sai ne ka tara ta wanke ma kaya mala, ta shan yayi ne gansu a goge ma, taimaka mata da kai a can ne. Wa qad qala ta'ala, daman Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku riƙa taimakekeniya akan biyayya ga Allah, an gane, wa taqwa, da tsoron Allah. Wa mu'awanatur rajuli, taimakon da namiji, fi baitihi, a gidansa, birrun, biyayya ce ga Allah, wa taqwan, mala ya ce tsoron Allah ne. Wa fiha, kuma a cikin ta, shukrun amaliyun, a aikace, ya ce wata godiya ce ta aikace, godiyar lijuhudil zawjati, da irin ƙoƙari da ƙoƙarin da matarka take yi a aikace, ka nuna mata ka gode, daga kai ma ka zo kana taimaka mata a aikace, godiya ce, ba ya ka faɗa da baki ba, a aikace kai ma, an gane, ka zo ka dafa, ka yi wancan, ka yi wancan, ka yi wancan, me kake ba da matarka? Irin ƙoƙarin da take fa baka rena ba, kai ma fa ka gode a aikace. Kuma hadal mawqifun nabawiyyu, ya ce wannan kuma wani matsayi ne na annabi, yuzhiru, da yake bayyana mana asama suwarit tawadu'i, an gane, nau'o'in kaskantar da kai na ƙarshe. Yana daga cikin nau'o'in kaskantar da kai na ƙarshe, haisu kana, inda muka samu annabi sallallahu alaihi wasallama yuhidu thawbahu, din mai girman kai baya iya yi, yana dinke tufafinsa, mai girman kai baya yi.
Mai girman kai tufafinsa ya tsage, bayar da shi yake. Da ya tsufa shi ba zai sa tsoho ba, bayar da shi yake. Amma annabi ya zauna ya ɗinke tufafinsa ya ci gaba kuma da sawa. Ina fatan an gane. Haka annabi yake cewa wani hadisin, an gane ko, ku rinka barin kayan ku ya ɗan tsufa tukun sannan ku rabu da shi. Ba kayan ka kakal kakal dal daga ce kayi ina duk inda ya dan fara tsufa ba za ka sa ba, nau'i ne na girman kai. Waya hasifu na alahu, gashi mun gaya ma annabi yana ɗinke takalminsa, nau'i ne na tawalu. Waya halubu shatahu, an gane, yana matsan nonon, an gane, tinkiyarsa. A wani hadisin annabi ya ce duk mutumin da ya ɗaure ƙawahuwar dabba, da ƙafa ake ɗaure ƙawahuwar ta haka, ya sunkuya yana jawo nonon nan, annabi ya ce wannan mutumin bai da girman kai. Kaga annabi daman shine shugaban masu tawalu. Yana yi kuna ji, wa ya khadimu nafsahu, kai yana wa kansa hidima, yana ma'ana ya tashi a karan kansa ya wanke kayansa misali, an gane, ya goge kayansa, yi wa kansa hidima ne. Ya ce ba ya ce ba za yi ba. Ya ɗebi ruwan da kansa ya kai ban ɗaki, ba ya ce sai an kai mar ba. Kai bal yu'inu ahlahu, kai yana taimakawa iyalinsa ma fi ma ya qadiru alaihi, ga abin da zai iya. Abin da ba zai iya ba zai ya bari, amma abin da duk ya san zai iya na taimakawa iyalinsa yana yi. Akwai wani taimakon nan iyali wata ba za ka iya ba. Girki, in za ka girki ba zan iya ba ne, in za ka ba za ka iya ba, kai kakura. Amma za ka iya shara ko ai ko za ka iya wanke wanke ai ko, to ba sai ka wannan ba cikin abin da za ka iya kenan. Wancan kuma yana ƙyale. Wa zawjul ladhi yahtadi bi hadhihi sunnati, kaga duk mai gidan, duk mijin da yake koyi da wannan sunna ta annabi, to ya zara'u fi baitihi al-ihtiram al-mutabadila, yana shuka, yana dasa wato girmamawa, an gane, wacce ake samun canjin ta a cikin gidansa. Zai rinka samun girmamawa al-mutabadil, an gane, na wai za ta rinka girmama shi, shi ma yana girmama ta. Za ta rinka ganin girman sa mara, za ta rinka karrama shi. Waya kaso hiddata ta'abi, duk mutumin da yake taimakawa matarsa a gidan mijinsa, a gidansa, to yana karya, an gane, tsananin nan na gajiya. Allah, matarsa ba ta rinka gajiya da yawa ba, gajiya ba za ta yi mata yawa ba. Kuni gudu a ce ba hutu malam, ya tattare mata wasu abubuwan. Waya kasir hiddata ta'abi an zaujatihi, yana rugurguza, yana karya zafin gajiya, ko ka ce matsananciyar gajiya, an zaujatihi, daga matarsa. Kullum ta sha ƙwaya, abin ya mata yawa mana, to ba ta rinka sha ba in dai kana taimaka mata. Wa yush'iruha, kuma zai rinka sa ta rinka ji a ranta bi annahu sharikun haqiqiyyun, shi fa haqiqa abokin tarayyar ta ne na gaske fil hayatin rayuwa. Za ta rinka kawo wannan, za ta ibata yi rabuwa da shi ba wallahi. Kama anna hadha al-khuluqa, kamar yadda wannan ɗabi'a, an gane, yurabbil abana'a, yana taso da ƴaƴaye ma, an gane, alal musawati wa hidmatin nafsi, su ma su saba, ina fatan an gane, da daidaita al'amura, su saba da yi wa kansu hidima, domin sun ga babansu yana yi, su ma za su saba da yi. Ba'idan anil kasal wa tawakkuli, hakan zai sa ƴaƴansu su taso sun yi nisa da kasala, an gane, da dogaro da wani, shine at-tawakkuli. At-tawakkulin dogaro da wani. Wannan yin sai ga babansa yana haka, wallahi za su taso su ma ba kasala. A garin da nan za su saba, wata ran su za su rinƙi an koya musu, ba za ku yi ba, sai ga wata ran kuna zaune kuma kuna hutawa da kai da ita din, don kun koya wa ƴaƴayenku taimakekeniyar juna. Haka in ya aure, haka ita ma in ta aure, haka za su saba da wannan. Ba za su taso masu kasala ba, ba za su taso masu dogaro da wasu ba. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka abin da makaranta, sai mu tashi albabu sabi, sunanun fil ibadati wa ta'a. Allah ya datar da mu, Allah ya jimci lamarin mu. Abinda makaranta Allah ya ba mu ikon dabbakawa, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa matayenmu da ƴaƴayenmu. Allah ya kwararo mana alkhairi da albarka, Allah ya kwararo mana albarka. Tsanani da kunci ka ije, ka ije mana. Allah, mummunan bala'i ka kare mu. Allah ka ije mana mummunan bala'i, Allah ka tsare mu, Allah ya kare mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد Kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.